Yarka ko kuma baya ba zani, baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani, baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarkiya yadda ya so haka ne zan gani. Baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani. Baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarkiya yadda.
Ayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Alo alaikum salam.
Umma. Jikin ne? Ha, sannu Umma. Sannu. Sannu Umma. Ha, sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa Umma.
Na'am, da sassafe haka.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Yawa sannu.
Sannu Umma.
Yawa.
Wallahi Umma, abin karya ta kice tun jiya na siya.
Allah.
So kuma na manta dare ya riga ya yi. To kawai dai cikin dare sai na tuna. Bayan na tuna na ce ka ai dare ya riga ya bari dai in bari sai da safen kawo miki.
Ba komai.
Shine yanzu na kawo miki biredi ne.
To, Allah ya maka albarka.
Sannu.
Yawa sannu.
Sannu.
Yawa sannu.
Wallahi Abba ne ma ya aike ni, shi yasa na ce amma bari dai in taho, shi yasa na ɓata lokaci.
Allah Ba komai, yau da gobe sai Allah ɗan nan.
Sannu.
Allah ya albarka.
Yawwa. Umma, Allah sa dai jiya baki manta ba kin sha maganin ki.
Na'am. Na sha, ai bana wasa da shan magani.
Sannu.
Yawa sannu.
Bari ina flas ɗin naki yake?
Filet ɗin shan yana ɗaki.
Bari in ɗauko in haɗa miki.
To, Allah ya maka albarka. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata ka yi haƙuri akan wannan lamarin. Ka fawwala wa Allah. Ka yi haƙuri. Ka san yaran yanzu ba kamar na da da zaka ba su umarni su bi ba.
Eh. To.
Ka yi haƙuri dai.
Wai ya kike wannan magana ne? Kike ce an yi haƙuri, in yi haƙuri, haka ake yi? Shi sa shi akai ko ci akai sai yayi?
Ni da yanzu haƙuri nake ba ka yi haƙuri.
To. Bara ki ji wani abu ɗaya da baki sani ba. Kina ji na ko? In shi ba shi da hankali, ni ina da hankali. In shi ba shi da tunani, ni ina da tunani. Ya yanke hukunci kamar ɗan ƙanƙanin yaro? Bara ki ji, likitoci cewa suka yi. Kin fahimce ni? Abin da ya ɓata min rai ma kenan. Suka ce ana iya yin wannan aiki da ƙarshe a ya salwantar da rayuwarsa gaba ɗaya a rasa. To kin ga ko da a ce yaron nan ya rasa rayuwarsa gwando kowa duk abin da zai faru ya faru. Ina dalili? Haka ake rayuwa. Daidai ne? Shi birgewa ne?
Ni dai haƙurin nake ba.
Kayya billahi ana nuna miki annabi kina rufe idanu.
Ka yi haƙuri Alhaji.
Ga ina ga miki gaskiyar zancen nan ga tarya lil Yi a cewa aka yi ko wahayi aka yi aka ce lalle lalle ya ɗauki kodar ta ya bata, haka ake yi?
Haƙurin dai za ka yi. Mai gidan, insha Allahu yaron nan zai gane kuskuren shi.
Babu gara ba dalili. Yarinyar nan ba dangi iya, ba na baba, ba dangin kakanni, ba dangin uwa, haka kawai ya ganta zigidim a bola. Kawai ka ɗauko ta, ka ɗauki kuma rayuwarka gaba ɗaya zugudun ka ɗora mata. No muka biya kuɗin nazari, no muka biya kuɗin firamare, no muka biya kuɗin sakandare, no muka biya kuɗin higher institution. Zai kaddara mu lokaci guda ya baje muke nan. To wallahi ba zai wani iskancin da ni ba ni. Wallahi bai isa ba wallahi. Hey, daga kansa kwankwan kansa zuwa tafin kafarsa duk mallakan mu ne. Mu ne iyayensa, namu ne. In kin ga ya fita daga ya fita daga hannunmu, to Allah ne ya ɗauki rayuwarsa. Amma ina da rai ko jikoki nawa ne da ke ƙarƙashin me yake yaron mu ne, mu muka haife shi, mu muke da izini. Haka zai ɗauki kwatawa kan ya ɗauki zuciyarsa ya je ya kai da yake da to billahi lazi bai isa ba. Kar ki ƙara sa baki wannan harkar, ki banni da shi. Tunda shi ba shi da hankali, sha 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 ne. Sai kare harkar ma gaba ɗaya, ya gama sai da rayuwar tasa gaba ɗaya. Yarinyar nan kacawa kan lokaci guda a sakan guda a minti ɗaya tak ta ga wani wanda ya bi ta juya ma baya. To ya kina aka yi wa kwara, musamman ma ni ya san ciwon zuciya ba gaira babu dalili. Ha!
Wai yanzu dan Allah har yanzu abincin nan ba a gama ba. Yunwa nake ji wallahi.
To kai baka je ka yiwo ka kawo na yi ba, ni ina ta ƙoƙari na kana kushe mu. Gashi nan kya kusa. Magi ne ma kawai ya rage ban saka ba, wanda na saka kuma ba ji zai yi ba.
Ba magi?
Eh, ka je ka suwo magin ka kawo a ƙara.
Ina zuwa, bari in je gurin Raps in gani ko zan samu. Ina zuwa dai, bari in je.
To a da lafiya, Allah kiyaye. Ni dai lallaɓa ka nake, lallaɓa ka nake.
Duk abu da ka ja kanka saboda tsabar rahin jin magana. Ga irin abin da muke jiya ma kenan. Ga shi ka zo kana jiya. Yadda kai kwanta kwanta aka zo aka farke ka ko aka ciri kodan nan aka sa mata. Yayi. Wannan mummunan aikin da kai ya ci hukuncin da ya kamata ma ba ni ba kai har abada. To amma ba zan iya ba. Kawai saboda ka san cewa yes kai kaɗai muke da shi, kai muke ta alfahari da kai. Bada shashanci ka haifi ɗa ba ka haifi halin shi ba. Billahi ba ka kyauta ba wallahi.
Alhaji, haƙuri za ka yi.
Ba za a gurin ba. Ba zan yi ba wallahi tallahi ba zan ba.
To baka ganin yaro ne?
In ba za ki san hau gadin nan ma dukan ya ba shege nake. Tashi mutum. Tashi mutum. Wallahi tallahi.
Yawwa, assalamu alaikum Mara.
A'a, Chachos.
Ya aka yi ne? Ya gari? Ya aka yi ne?
Kwana biyu wa Chachos.
Wallahi alhamdulillah.
Kwana biyu ba na ganin gifta ka.
Wallahi lafiya, na ɗan yi bulaguro ne wallahi.
Allah sarki.
Wallahi wallahi.
Allah sarki.
Wallahi sai kwanan nan na dawo.
Ayya, an da lafiya dai ko?
Lafiya kalau wallahi.
San da zuwa, san da zuwa.
Da Allah so nake ka bani aron ma.
A'a, da Allah dakata. Kan ma ka karasa. Na san ba zai wuce bashin magi ba. Wallahi ko na gishiri ba zan iya baka ba. Haka fa kullum mutane haka suke. Ka duba shagon nan ka gani.
Yanzu me zan duba? Haba Mara, lokacin da nake samu ina da kuɗin nake baka kuɗi, ba abin da ban baka ba, kuma shagon nan fa ni da kuɗi na ma nake ji aka buɗe.
Kaga da Allah da. To dan ka bani kuɗi tambayar ka ne ko roƙar ka ne, kyautatawa ce ta sa ka ban, aiki nake ma ka ɗauka ka bani. Sannan kuma ni ba ni na ce ma ka je kai wasa rere da arzikin ka ka karye ba, kai ne ka daka ta abun Nana, kuma abun nan ya ce gani nan, ko ba haka ba ne, ‘yan kuɗaɗen ka suka ƙare. Kuma shikenan ni ɗan shagon ma ba za a ƙyale ni ba.
Yanzu dai ba za ka ban ba.
Gaskiya ba zan iya ba, tunda ba ta hanci na sha nono ba. In kuma za ka danne ni ne ka kwata to kuma sai in gani. Wani ne ya ce ku tafi can ku je ku dinga.
To, ya salamu lahi. Ai.
Allah ya tsare.
Hello yaya, barka da rana, ya jikin naka?
Lafiya lau a bar ƙauna. Ya naki jikin?
Da sauƙi, na rasa da wace kalma zan gode maka domin wannan sadaukarwar da ka min.
Kar ki damu Sajida. Kin fi ƙarfin komai a wurina. Wannan ba wani abu ba ne ba.
Na gode, amma ina neman wata alfarma a gare ka.
Ina sauraron ki Sajida.
Don Allah ka bar ni na kira mamata na sanar da ita halin da nake ciki, domin hankalina ya kasa kwanciya.
Ba na so ki kira mamanki yanzu. Na fi so sai kin samu lafiya tukun. Za ki sanar da ita. Ki ci gaba da haƙuri da haka.
To shi kenan, ba matsala, na gode sosai.
Amma ni ma sauratawa alfarma da nake so ki mun.
Kafin ka faɗi alfarman da kake so na ma, ina so ka amsa min wani tambayoyi.
Ina sauraron ki. Menene tambayar taki?
Ni yarinya ce wacce har yanzu hankali bai gama isa na ba. A matsayinka na yayana, ina so ka bani shawara wace hanya zan bi domin na sama wa kaina nagartaccen mijin da zan zauna da shi a ƙarshen rayuwata.
Gaskiya ne, kin yi magana mai ma'ana. Amma ta wace fuskar rayuwa kike nufi?
Ni mace ce musulma, wacce shekaruna ya kai a ce na yi aure, na raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To amma akwai wanda kika samu wanda zai iya duk waɗannan abubuwan da kika lissafa a kanki?
A ganinka, wani namiji ne ya kamata na zaɓa wa yarana a matsayin uba?
Na ji. To amma waye wannan?
Dakata yaya, na san abin da za ka faɗa. Za ka ce na zaɓa wa kaina jajirtaccen namiji wanda zai yi yaƙi domin kare ƙimana da mutuncina. Wanda zai tsaya mun a matsayin garkuwa a gare ni. Wanda kuma komai zafi komai sanyi ba zai guje ni ba.
To amma akwai wanda kika samu wanda zai iya duk waɗannan abubuwan da kika lissafa a kanki?
Ai kuwa na samu. Zan mallaka mishi zuciya na 100%.
Na ji. To amma waye wannan?
Kai ne yaya, ka san me yasa? Saboda irin ƙoƙarin da ka yi a kaina.
Amarya sai doki, amarya ran duniya. Ba damuwa, na ga lissafe-lissafen, in Allah ya so ya yarda. Kuma ina fatan ba ku manta komai ba.
Kamar haka, babu wani abu da aka manta.
Ok?
Amma dai idan na tuno, zan kira ka a waya ko da a ce ma mun manta da wani abu.
Wato shi kenan, in akwai abin da kika tuna, ko da ina gida ko ina ofis kawai ki kira ni, ba matsala.
Shikenan.
Eh, ba damuwa. Kuma yanzu na tafi zan miki transfer 20,000 saboda ki sa kati. Na san wayar ki ta yi low.
Godiya nake Honey.
Eh, a ba komai sweetheart.
Allah ya bar mu tare.
Ba komai, amin ya Allah.
Na gode sosai.
Na gode. Ki gaishe da su mamar.
Ba damuwa.
Ya sai mun yi waya.
Yawa, na gode.
Ok, na gode.
Aha.
Ok. Bismillah Allah.
Sannu Umma. Sannu.
Umma, ki ci ba abincin nan, ki ci sosai.
Ba daɗi na ci.
Sha shayin. To Umma, dama ai haka ne, ai mara lafiya ai sai dai a hankali. Sha, Umma.
Wayyo Allah.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Sannu, Umma. Sha.
Na ce kwanakin nan ku kuna magana da mutuniyar taka.
Wallahi Umma, na kira ta dai a cikin kwanan nan kamar ya kai sau biyu. To kusan ba ta ɗagawa. To ina ganin kamar aikin nasu ne na kofan. Ina jin aikin yana da yawa ne shi yasa, amma ba wani matsala.
Allah ya sa lafiya.
Amin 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 amin. Amin amin. Ina ganin ma zan je ma Jigawan in dai na duba cewa na kira ta ko zuwa anjima bata ɗaga ba. Zan je in duba ta in gani.
To,
Eh, amma ina da tabbacin lafiya ƙalau insha Allah.
to Allah ya yarda, Allah ya maka albarka.
Sannu. Amin amin.
Na gode, Allah sa a gama lafiya.
Amin amin. Amin amin. A daman baba akwai inda ya aike ni, so ina so in je in gama masa uzurinsa.
To, to ba komai, a je a gama, Allah ya albarka.
Eh, sannu Umma. Umma, ki ci abinci, kina ji?
To,
Ki sha maganin nan dan Allah.
ta,
Sannu ko? Sannu. Ko in ƙara miki sigan ne?
ya isa haka, bakin ne ba daɗi.
To, ni ni zan koma.
To Allah ya ma albarka, Allah ya tsare, a gaida mutan gida.
Sannu Umma, kin ji? Amin amin. Amin.
Alhamdulillahi, mun yi wa Allah godiya da ya kama wannan rana. A tunaninmu in an tashi yin wannan aiki za a samu matsala har ta kai da rashin rai. To amma Allah cikin ikon shiga shi an yi aiki. Ke kina cikin ƙoshin lafiya, shi ma yana cikin ƙoshin lafiya. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Sajida,
Na'am Abba.
na san halin ɗana sarai, kuma wannan abin da ya miki ba don Allah ya miki ba. Ga ƙanwarsa nan Zainab, ko ita ba zai mata abin da ya miki ba. Ina so ki gaya mun akwai wani abu ne wanda ni da antinsa ba mu san da shi ba? Za ki iya gaya mana menene?
In ban da abinka Alhaji, ai ko ba faɗa maka ba ka san akwai wani abu tsakaninsu ko?
Haka ne.
Ke Zainab, tashi ku shiga ciki. Wani kamin tambaye ka. Kwanaki Zainab ta ce ka ce kana son yarinyar nan, ta ce ba ta son ka. Wannan ai zubar da mutuncin kai ne.
Ba magana ake maka ba ne? Za ka sun koyar da kai ba za ka bata amsa ba?
Abba, wannan magana da take faɗa a da ne can baya, amma yanzu gaskiya mun fahimci juna. Tana so na, ina son ta.
Na gane. Amma Jarabi, za mu ɗan yi haƙuri Allah ya ba su lafiya. A duk lokacin da suka samu lafiya suka warware, zan tattara gaba ɗaya 'yan gidan. Kina ji na ku? Za mu tafi har garinsu, har gidansu, har gurin iyayenta. Saboda haka za mu zauna da su. Kin fahimce ni? Saboda haka zan tafi da kuɗi. Ni ina zuwa ma magana aure zan yi. Ina fata kin fahimce ni. In ma sun ce ba za su aurar da 'yarsu ba a wannan lokaci, to a yi alƙawari gingime me wanda kafin ya warware sai an sha wuya, sai mutunci ya zube. Kina ji na? Babu yanda za a yi yaron nan ya shirga yarinyar nan ƙodarsa guda. Kin fahimce ni? Yarinya garin leƙe-leƙen ta ta tafi can ta tafi can sai ta hango wanda ya fi shi. Billahi lazi guduwa za ta yi. Mu kuma mu zo mu jiya ga rashi. Ina fata kin fahimce ni. To gwanda mu haka mu ɗaure akuyan mu a gindin magarya. Kin fahimce ni? Duk mu yi mata tafka inda ba za su warware ba.
Kuma fa haka ne, gaskiya ne Alhaji.
Ni na san halin yaran nan karab, shi ma baya yi dan Allah.